وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء وأعز المرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Salafiya da Imam Husaini. Amma a farko muna ba ku haƙuri na jinkiri da aka samu. Wannan kuwa ya samu asali ne daga na'ura haka da kuma ɗakin shirye-shirye. To za mu tafi kai tsaye cikin shiri ɗin sakamakon ɗan jinkiri da aka samu kuma ɗan ɓata lokaci da aka samu. A yau ma kamar yadda muka alƙawarta muku, muna tare da babban malaminmu, babban baƙonmu wanda ya yi mana tanadi akan wannan babban maudu'i, wanda zai mana bayani a kansa dalla-dalla kuma gamsashe, wanda a wancan satin ya zo mana da abubuwa wanda lallai mun ƙaru da su kuma mun gamsu da su. Yau ɗin ma shine da ya sake zuwa, wato ba wani ba ne, shine Malam Yusuf Judi. Gafarta malam, muna maka barka da zuwa.
To barka ka da Malam Abdullahi.
To ba tare da mun ji abu ba, gafarta malam, za mu so don masu kallon mu su dora daga inda aka tsaya, ko zai yi wa ɗan yi khulasa ko ɗan takaitaccen bayani kan zaman farko da ya gabata kafin mu dora a wannan zama ɗin da muka a wannan, me zan ce, sabon maudu'i na wannan mako ɗin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Idan masu kallonmu masu albarka da daraja za su iya tunawa, a zaman da ya gabata mun yi magana ne akan abubuwa da dama. Abu na farko da muka yi magana a kai shine ma'anar shi taken wannan shiri ɗin, wanda ya zama shine juyan juya halin Imam Hussein alaihi salam a mahanga ta salafiya, ko kuma salafiya da Imam Husaini alaihi salam. Mun yi bayanin cewa a wannan darasi ɗin, idan muka ce salafiya, muna nufin mutumin da yake akan manhaji ko kuma makaranta ko koyarwa ta Shekul Islam Ibn Taimiyya. Matuƙar yana akan wannan manhaji ɗin, to shine abin da a wannan darasin muke nufi da salafiya. Wani abu da ya zama lazimi in yi ishara a kai a nan shine, ba wai ina cewa ba ne duk lokacin da aka faɗi salafiya yana ba da wannan ma'anar ba. Lala, mu a wannan darasin abin da muke nufi da salafiya shine wannan. Sawa'un wani guri yana ba da wannan ma'anar ko yana ɗaukar ma'anar da tafi wannan faɗi ko kuma wata ma'ana ta daban. Wato a dunkule, mu a wannan shiri muka ce salafiya, to ga waɗanda muke nufi. Su ne mutanen da suke akan asasi na manhaji ko kuma abin nan salo ko makaranta ta Shekul Islam Ibn Taimiyya. Kamar yadda muka yi ishara da nuni a zaman da ya gabata, ba dole sai ya zama an yi shi bayan shi Shekul Islam Ibn Taimiyya ba. Lala, matuƙar yana akan asasin wannan tafarkin da kuma yadda yake ta'amuli da ita mas'ala ɗin Imam Hussein alaihi salam ta dace da wannan manhajin, To yana ƙarƙashin menene wannan makaranta ɗin. Wannan a dunkule a taƙaice abu na farko da muka yi ishara da nuni a kai.
Haka ne.
Abu na biyu muka ce akan wannan asasin na wannan ma'anar da muka ba salafiya, zai zama cewa ba bambanci tsakanin salafiya da wahabiyya.
Haka ne.
Illa kawai abin da yasa a wannan darasin ba mu kira su da wahabiyya ba kamar yadda muka yi ishara da nuni, saboda wasu malaman salafiya ɗin ba sa so a jingina musu wannan suna ɗin, kamar yadda mun karanta ibara ɗin shi Sheikh Ali Muhafaza.
Eh. Wahabiya.
Abu na uku da muka yi magana a kai da nuni cewa an yi aure ko kuma yarjejeniya tsakanin shi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab da kuma masarauta ta Ali Saud akan cewa zai taimaka ma masarauta, su kuma za su taimaka gurin yada wannan tafarkin na salafiyya.
Ali Saud na makaranta na shi. Haka ne.
Abu na gaba da muka yi magana a kai shine me yasa muka jingina bahasi da bincike akan juyin juya halin Imam Hussein alaihi salam a mahanga ta salafiyya.
Gaskiya.
Mun kawo dalilan da suka sa. Daga ciki mun yi bayanin cewa ita makarantar ta salafiyya ta yi ta'amuli da gogayya da wannan juyin juya halin na Imam Husaini ne ta wata fuska wanda akwai buƙatar lalle a ɗora wannan bayanin nata akan teburin bahasi da bincike saboda a iya tabbatar da shi ko kuma a iya kore shi.
Ya kau da shi. Haka.
Daga ciki wannan makarantar ta tafi akan cewa juyin juya halin da Imam Hussein alaihi salam ya yi ba wani abu ba ne muka kalli shari'a wanda za mu ce akwai wani dalili na shari'a na motsawa a yi wannan juyin juya halin ba.
Haka.
Daga ciki shine ko da mun kaddara shari'a ta ba shi damar yayi, amma ba wata maslaha ta addini a ciki kuma ba wata maslaha menene ta duniya a ciki. Daga ciki cewa akwai cewa fasadi ɗin da wannan juyin juya halin na Imam Husaini ya haifar a cikin al'umman manzan Allah, da Imam Husaini alaihi salam ya yi zaman shi da wannan fasadin bai auku a cikin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Wato sharrin da ya kawo ya fi alkhairin shi yawa a wannan juyin juya halin da ya yi.
A wannan dai a mahangar su kenan.
Sannan sukan ce Imam Husaini alaihi salam yana da hadafi na ruguje alkhairi, na kawar da sharri, yana da hadafi kyakkyawa na kawar da shiri, amma abin da ya yi niyya bai auku ba. Wato alkhairin da ya so ya auku ba shi ya auku ba, balma ya ƙara dagula al'amurra ne da kuma fitina da sharrin da ya ƙaru sakamakon kashe Imam Husaini alaihi salam. Saboda haka akan asasin waɗannan da sauran abubuwan da muka yi ishara a zaman da ya gabata, muka ga cewa lalle akwai buƙatar mu kalli wannan ƙadiyya ɗin da wannan ta'amuli da salafiyya ta yi da wannan fito na fitan ko juyan juya hali na Imam Husaini alaihi salam, sai mu gani da gaske dalilai da hujja suna tabbatar da wannan ra'ayin nasu ko ba sa tabbatarwa, musamman ma da ya zama sukan yi ƙoƙari da duk wani abu da suka mallaka na ilimi da ƙarfi da kuɗi gurin tabbatar da wannan ra'ayin nasu da kuma nema mishi mazauni a cikin addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Haka. Haka ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Daga cikin abubuwan da muka yi ishara da nuni a kai a zaman da ya gabata, akwai cewa salon da muke so mu bi a wannan shiri shine salo da ya zama cewa zai iya zama hujja akan kowa da kowa.
Haka. Haka.
Wato ya zama cewa idan ruwaya ce za mu kawo, to ya zama ta cika sharaɗi guda uku.
Haka.
Ya zama riwaya ce ingantacciya, ya zama kuma saƙon da riwayar take ɗauke da shi za a iya fahimtar shi a bayyane, wato da an ɗan yi ƙaramin tunani aka kalli riwayar aka natsu za a fahimci cewa lalle abu kaza take nufi.
Haka ne. Haka ne.
Sannan abu na uku, ya zama riwaya ce da Malaman musulmai Shi'a da Sunna sun inganta wannan ruwaya ɗin.
Sunna. Ruwaya ɗin. Haka ne.
Wannan a dunkule abin da muka yi ishara da nuni, sai dai da ya zama cewa shi wannan salon da muke so mu bi, muna bayanin shi kuma masu kira suna tofa albarkacin bakinsu, ba laifi in yi ƙarin bayani a kai.
Eh. Haka ne. Na'am.
Cewa me yasa muka ɗauki wannan salo ɗin?
Eh.
Abin da yasa muka ɗauki wannan salon, muna so ya zama an samu wata hanya ce da la aƙalla dukan al'umman musulmi za su yadda da abin da za a faɗi.
Mm.
Wato wani abu ne da malaman Shi'a sun tabbatar kuma malaman sunna sun tabbatar.
Mm. Sun tabbata.
Sai ya zama cewa yanzu a wannan darasin mun samar da wata hanya da za a iya cewa Shi'a da sunna sun yi ijima'i da ittifaki akan wannan matsala. Sai ya zama ɗan Shi'a yana ganin cewa abin da ya tabbata a wannan darasi ɗin hujja ne a kan shi, sannan ɗan sunna ma yana ganin abin da ya tabbata hujja ne menene a kansa.
Eh. Haka ne. Haka.
Wato wannan yana daga cikin hanyoyi in sahhat ta'abiri na kawo haɗin kai a tsakanin menene Shi'a da sunna.
Mm. Shi'a da sunna.
Sai ya zama abubuwan da ake a faɗi a nan ba wai ra'ayin Shi'a zalla ba ne, kuma ba ra'ayin malaman sunna menene zalla ba ne.
Zalla ba ne.
Wani ra'ayi ne da sunna sun yarda da shi kuma Shi'a sun yarda da shi.
Mm. Haka ne.
Daga cikin fa'ida ɗin,
Sai dai kafin a je, kamar sunna da wane ma'ana ake mana bayani, ana nufin an ce sunna ana nufin salafiya ko kuwa sunna ana?
la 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 la, salafiya ai mun faɗi sunansu salafiya da kuma sunan da suka ba kansu, har da su ruwayoyin da za mu kawo zantukan malaman nasu insha Allahu.
Ah. Aha. Hakan. Aha. To ma'ana salon da za a bi kenan ruwayar da su Shi'a da kuma sunna wanda ba salafiya ba.
Da ahalus sunna suka inganta ba wanda ba salafiya ba.
Ah, wanda ba salafiya.
Zai iya yiwuwa ruwayar ya zama wani lokaci saboda maslahohin salafiya wasu malaman su su raunata ta.
Aha.
Ta yadda in mun koma za mu ga cewa menene kalla malaman sunna menene sun inganta.
Haka ne. Sun inganta ta, haka ne.
So wani lokaci ma za mu kawo, za mu iya ƙoƙarin mu ya zama ruwayoyin ma mun kawo har da zantukan salafiya. Amma la aƙalla muna so ya zama wani abu ne da Shi'a da sunna gabaki ɗaya menene sun yi ittifaki a kai, ko da ko malaman salafiya suna da wani ittijahi na daban.
Haka ne. Suka haɗa aka. Haka ne. Haka ne.
Wannan daga cikin fa'ida yin wannan bin wannan tafarki ɗin zai zama cewa masu kallon mu zai iya bugun gaba ya ce tabbas wannan ruwayar da aka faɗi ta fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mm. Haka. Littafi.
Me yasa? Saboda lokacin da ya zama an samu wani malami a Shi'a ya ce manzon Allah ya faɗi, wani ya sake faɗi ya faɗi, wani ya sake faɗi ya faɗi, malaman sunna aka zo wani malami ya ce manzo ya faɗi, aka samu wani malamin sunna ya ƙara tabbatarwa manzo ya faɗi, aka samu malamin salafiya shi ma ya ce lalle manzon Allah ya faɗi.
Mm. Mm.
Zai zama cewa mutum zai samu yaƙini da natsuwar cewa lalle manzon Allah ya faɗi, tunda ya zama malaman Shi'a sun yarda manzon Allah ya faɗi, malaman sunna sun tabbatar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi, malaman salafiya ma sun tabbatar.
Haka. Mm. Alaihi wa alihi wasallam.
Wannan yana nuna tabbas ina da yaƙini da natsuwa cewa menene manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi.
Mm. Wasallam ya faɗi haka.
Daga cikin fa'idojin bin wannan hanya ɗin zai zama wasu ishkalat ko kuma ishkaliya ko gyaran fuskan da wasu suke yi.
Mm.
Wani lokaci in muka yi magana za ka ji wani malami ko ɗalibi ya ce ai ba wannan ruwayar ba ce kawai a littattafan sunna ba, me yasa kuka ɗauki wannan ruwayar ba ku ɗauki ruwaya kaza ba?
Mm. Mhm.
To wannan shirin namu zai zama ya tsira daga wannan menene ishkaliya.
Haka ne. To.
Idan ka ga akwai ruwaya ba mu ɗauke ta ba, to ba ta cika waɗannan sharuɗan ba. In kuma ta cika wannan sharuɗan, za ka iya ambatawa ka ce lalle ta cika menene waɗannan sharuɗan. Saboda haka bina'an akan salo da tafarkin da kuka yi imani da shi, ita ma wannan ruwayar dole ku yi aiki da ita.
Mm. Mhm.
Saboda haka in ka gaba mu duk ruwayar da bata cika waɗannan sharuɗan guda uku ba, to mu a wannan darasi da bahasi ba hujja ba ce menene a kanmu ba.
Mm. Hakan haka ne.
Ba muna cewa kwata-kwata ba hujja ba ce, lala, amma a wannan darasi ba hujja ba ce. Idan ruwayar Shi'a ce, hujja ce kawai akan menene Shi'a.
Akan Shi'a.
Idan ruwayar sunna ce, hujja ce kawai Akan menene?
Mm. Akan sunna.
Sunna. Ba wai muna cewa in sun yi aiki da ita ba a gaban Allah subhanahu wa ta'ala ba su da uzuri ba. Na sha maimaitawa a irin wannan muhallin. A zaman da ya gabata na faɗi cewa mu ba wakilan Allah ba ne.
Mm.
Ba muna so mu ce wane mumini ba ne, wane ba mumini ba ne, wane kafiri ne, wane ba kafiri ba ne, ibadar wane ta karɓi.
Gaskiya. Mm. Mm.
Lala, mu muna so mu yi bahasi ne na ilimi, mu faɗi abin da muka fahimta akan asasin dalili da hujja.
Haka ne. Mm. Haka.
Saboda haka ba muna cewa aiki da ya gino akan asasin wannan ruwayar ba ingantacce ba ne, kalla.
Mm. Haka ne.
Kamar yadda na buga misali a zaman da ya gabata albarkacin tambayar da wani yi kan azumi ranar Ashura, wanda na yi bayani cewa wannan riwaya ɗin hujja ce akan waɗanda ta zo a littafansu.
Eh. Mm, gaskiya.
Amma mu a gurinmu ya tabbata cewa menene makaruhi ne yin azumi.
Ba ta zo ba.
Illa kawai makaruhi a nan ba kuma da ma'anar makaruhi a littattafan sunna ba, saboda a fiƙihunmu da hukunce-hukuncenmu makaruhi yana da ma'ana guda biyu.
Mm. To. To.
Akwai makaruhi da abin da ba a so a yi, akwai makaruhi da ma'anar menene rage lada.
Mm. Mm.
Idan ibada ce, ba ana nufin mutum baya da lada ba, yana da lada, amma da a kaddara za a bashi lada 100, sai ya zama yanzu saboda wani dalili yin ibadar ya koma makaruhi da wannan ma'anar, zai zama Allah ya bashi lada 60 ko 70.
Mm.
Saboda haka a wancan lokacin da muka ce makaruhi ne, ba da wannan ma'anar da yake a littattafan sunna ba, kalla da ma'anar cewa ladar shi ba za a ya ragu.
Mm. Mm. Haka ne. Ya ragu. Haka ne.
Saboda haka amma me dalilin mu? Wannan bahasi ne na fiqhu, da fiqhu muke yi za mu kawo dalilin me yasa ya koma makaruhi.
Mm.
Yanzu kuma mu ba muna magana akan fiqhu ba ne.
Haka ne. Fiƙihu ba ne, haka ne.
Wannan a dunkule daga cikin abubuwan da muka yi ishara da kai, kuma babu laifi in ƙara ta'akidi a kai cewa lalle al'umma suna taka rawa wani lokaci gurin malamai su mai da su kamar ƙwallo,
Eh. Mm. Mm. Ma'ana malaman su mai da su.
su al'umma ɗin kamar ƙwallo, wanda ya kamata a ce al'umma su gaya ma malamai ya isa haka.
Haka.
Daga cikin hanyoyin da za su iya taka ma waɗannan malamai masu wasa da su birki shine duk lokacin da malami ya faɗi magana ya gaya ma a ina ya samo.
Mm. Haka.
Sannan ba wani abu, 'yan uwa masu kallo, sunan shi wai an yi ijima'i.
Mm.
Idan da gaske an yi ijima'i kuma mai faɗi da gaske ya tabbatar an yi ijima'i, ya kawo ma sunayen malaman da suka tabbatar. Amma lokaci ya kamata ya wuce na kawai a ce man mutum da yake girmama hankalin shi, wanda Imam Ali alaihi salam yake cewa laqad khalaqaka Allahu hurra la takun abda gairika, kar ka zama bawan wani.
Mm. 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 Haka.
Alhali Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ka ɗa mai yanci.
Mm.
Lokaci yayi da al'umma za su ce muna so mu rayu akan koyarwar Alƙur'ani, hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Haka ne.
Duk abin da mutum ya faɗi kar ka ce ƙarya ne, ka ce ya kawo ma dalilin shi a ina ya samu.
Mm. Haka ne.
Saboda haka lokacin da mutum ya ce ma an yi ittifaki ya wuce bai kawo dalili ba, ka dawo da shi.
Mm. Gaskiya.
Wannan salon an daina yayin shi a duniyar karatu tun lokacin Shekul Islam Ibn Taymiyya.
Mm.
Tsohon yayi ne kawai mutum ya ce duka malamai sun yi ijima'i ya wuce. Shi yasa ɗaliban da suka yi karatu sun san akwai abin da ake ce ma ijima'i manƙuli.
Mm. Mm.
Ijima'i manƙuli ba hujja ba ne, wani ne kawai zai ce ma an yi ijima'i. Amma ijima'in da yake hujja shine ka tabbatar an yi ijima'i.
Haka ne. Mm.
Saboda haka wannan ba bambanci, sawa'un ba salafi ne ya ce an yi ijima'i ko dan shi'a ne. In dan shi'a ya zo ya ce ma dukkan maraji'u sun yi ijima'i, ba wai ka ce ba ina cewa ka ce ba daidai ba ne, lala a natse ala gafarta malam da yake kai faɗi dukkan maraji'u sun yi ijima'i, da Allah ko za a taimaka a kanin ko sunan marji'i guda 10 da suka faɗi, la aƙalla saboda in na isar da saƙon ya zama wasu sun tambaye ni zan iya gaya musu a ina na ɗauko.
Mm. Mm. Haka ne. Mm. Mm, gaskiya.
Wannan da wannan usulubin idan ya zama da gaske abin da malamin ya faɗi malaman sun yi ijima'i zai kawo ma.
Haka yake.
Amma in ya zama ba a yi ijima'i ba, gobe in ya zo gaban ka zai ƙara magana, ba zai ƙara yi ma amfani da kalmar ijima'i ba.
Mm.
Kuma da gaske ya kamata al'umma su tashi akan wannan, su taka ma malamai birki su ce ya isa haka.
Haka ne.
Kawai abin da ka faɗi ka gaya mana ina aka samu.
An yi ijima'i su wane ne?
Haka.
Wannan a dunkule a taƙaice abubuwan da muka yi ishara da nuni da ƙarin bayani akan salon da muke so mu bi a wannan darasi ɗin.
Haka ne. Haka ne. To malam, Allah ya saka da alkhairi. Kuma wannan ƙalubale ne ga masu kallon mu kenan, idan su ma suna iya gwadawa akan mu kenan.
Sosai malam, mun faɗi a idan abin da muka faɗi su tambaya ina muka samu.
Eh. In ba faɗi sai a ce ina aka samo shi, a shirye ake insha Allah sai a ba da amsa.
Sosai.
To gafarta malam, duk wannan bayanai da aka yi akan salon da za a bi da akan dai su asalin ma salafiya da sauransu. To yanzu tambayar mu za mu so mu ga da wasu alamomi ne ko kuma wane mi'iyari ko kuma wane ma'auni ne za mu ɗora malami mu gane cewa shi wannan ɗan makarantar salafiya ne, a'a wannan ɗan makarantar shi'a ne, a'a wannan ɗan makarantar sunna ne. To musamman dai tunda muna magana akan salafiya ne, za mu so mu san ma'aunin da za mu gane cewa wannan malamin ba salafi ne ko kuma wannan littafin da na ɗauka ba salafi ne. Yanda za a yi wa malamai adalci, a yi wa littafi adalci, ba kawai daga an ɗaga an ga sunan shi'a a ce wannan da dai ba kan shi'a muke so a yi mana bayani ba, kan salafiya, daga an ɗaga an ga salafiya ce ai na salafawa ne. Yana da kyau mutum ya karanta ya ga menene a ciki, sannan sai ya auna shi ya ga eh lalle ba salafi ne ko kuwa. To wace hanya ce za mu bi ko kuma me wannan ma'auni ɗin haka?
To, Malam Abdullahi, wannan tambaya ce ta asasi kuma masu kallo su taimaka su natsu su aramin kunnuwansu in sa hatta abiyar, wato su natsu sosai su bi abin da zan faɗi.
Eh, haka ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ko ba komai dai duk abin da mutum ya faɗa abin tambaya ne a wajen Allah.
Sosai.
To mutum kaga kafin ya yanke mutum hukunci ya kamata ya san eh
Yau wala Allah kuma kila masu kallo su ji na zo da wani bakon abu, amma in suka yi haƙuri za mu yi bayanin me muke nufi.
haka ne. Allah ya ba da.
Abu na farko, da gaske wannan tambaya ce ta asasi, musamman ma na ce sawa'un ya riga Shekul Islam ko kuma bayan Shekul Islam ya zo shi malamin.
Shi ba salafe. Eh,
Saboda haka akwai buƙatar ya zama akwai wani ma'auni wanda akan asashin shi ne muka sanya wannan makarantar, muka cire wannan da wannan makarantar, muka mai da shi makarantar sunna.
haka ne. Mm. Eh,
Wannan idan muka koma ma asalin littafan su kowane malamai ɗin, sawa'un muka kalli littafan salafiyya, muka kalli na shi'a, muka kalli littafan sunna, akwai ma'aunai da yawa da za mu iya istinbaɗi mu fito da su daga cikin littafan, ta yadda za ka ce lalle mutumin da yake bin wannan salo ɗin to makaranta kaza yake, mai bin salo kaza makaranta kaza yake.
haka ne. Mm. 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 Haka ne.
Da ya zama cewa wannan matsala ɗin muna da alaƙa da dangantaka da ɗaya daga cikin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Imam Hussein alaihi salam, babu ba laifi ya zama ma'aunin da za mu faɗi yanzu yana da alaƙa da menene maudu'in da muke magana a kai.
Mm. Mm. Haka.
Sauran ma'aunai a muhallinsu.
Mhm.
Idan mutum yana so ya gano cewa wannan malamin mai magana yanzu yana magana ne a bisa a sashin tunani na makarantar salafiyya, sawa'un ya kira kanshi ba salafi ko bai kira ba, wannan abin da yake faɗi amma ya gini ne akan tunani na makarantar salafiyya, ko kuma wannan littafin an rubuta shi ne akan asasin makarantar salafiyya.
Mm. Mm.
A nan muna da ma'aunai guda biyu.
Mm. To.
Amma kafin mu faɗi ma'aunai ɗin, akwai buƙatar mu yi muƙaddima cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nuna muna a cikin sahabban shi akwai wani mutumi da zai iya zama ma'auni na gane imani da munafuci, shine Imam Ali alaihi salam.
Eh, haka. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Ya tabbata a ruwayoyi, sawa'un na shi'a ne ko na sunna ne, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ma Imam Ali alaihi salam, ba wanda yake son ka sai mumini, ba wanda yake kin ka sai munafiki.
Mm. Mm. Haka. Mm.
Wanda kamar yadda ya gabata a darasin da muka yi kan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da falalolin Imam Ali alaihi salam, mun kawo ruwayoyi kuma mun tabbatar da ingancinsu cewa sahabbai suna gane mumini da munafiki ta hanyar san Imam Ali alaihi salam ko ƙiyayya da Imam Ali alaihi salam.
Mm. Haka. Mm.
Wannan sai ya bayyana cewa lalle manzon Allah ya sa Imam Ali alaihi salam ma'auni.
Haka.
Wato kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa idan mutum yana so ya gwada imanin shi to ya kalli Ali alaihi salam.
Eh. Mm. Eh.
Idan ya ga yana son Ali alaihi salam, to shi mumini ne. Idan ya ga in an faɗi Ali alaihi salam da falala Ali alaihi salam baya jin daɗi ko wani abu da ya kama da haka, lalle akwai buƙatar ya caza menene imaninsa.
Haka. Mm. Eh. Haka.
Idan wannan ya tabbata kenan, daga cikin hanyoyin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba mu na auna abubuwa akwai Ali alaihi salam.
Eh. Mm.
Sai mu ɗauko wannan ma'aunin mu kawo shi a maudu'inmu, mu ce duk mutumin da kaga in yayi magana yakan tauye daraja Ali alaihi salam da iyalan gidan Ali alaihi salam, ka tabbata a wannan tafarkin ya hau tafarkin salafiyya.
Haka. Mm. Mm. Komai ƙanƙanta abu.
Wannan ma'auni na farko.
Komai ƙanƙanta.
Komai kankanta shi, matuƙar yana tauye darajar Ali alaihi salam, yana cin mutuncin Ali alaihi salam da iyalan gidan shi, ka tabbata ba salafi ne. Wala Allah wani ya ce ina na samu, zan kawo dalili. Ya aka yi na yi wannan istinbatin, zan kawo dalili.
Haka.
Wannan ma'auni na farko. Ma'auni na biyu, duk mutumin da kaga ƙari akan tauye darajar Ali alaihi salam da iyalan gidan shi, yana ƙoƙarin girmama da tsarkake abokanin gaban Imam Ali alaihi salam, ka tabbata yana akan tafarkin menene?
Mm. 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 Mm.
Salafiya. Yan uwa masu kallon mu su lura da abin da nake cewa.
Haka. Mm.
Na yi da'awa guda biyu, wato na faɗi abubuwa guda biyu da suna da buƙatar dalili, kuma ban kawo dalili ba, zan kawo insha Allah.
Mm. Haka ne. Haka ne.
Na farko, cewa ma'auni na gane wannan malamin ba salafi ne, ko wannan littafin an rubuta shi a tafarkin salafiya, sawa'un mai wannan rubutun ya kira kan shi da salafanci ko bai kira ba, shine kaga yana tauye daraja da taɓa Ali alaihi salam da iyalan gidan shi, da kuma menene girmama da tsarkake da ƙoƙarin nema ma abokanan gaba Ali alaihi salam uzuri da mafita.
Mm. Mm. Haka. Mm. Mm.
Wannan duk mutumin da ka ga rubutun shi ko maganar shi ta gida a wannan asasin, sawa'un ya ce ma ba salafi ne ko bai ce ma ba, ka tabbata yana akan tafarkin salafiya.
Mm. Haka.
Illa kawai masu kallon mu za su ce kamar yadda Malam Abdullahi yake cewa su tsabbaka abin da muka faɗi a kai.
Mm.
Ka ce yanzu lokaci ne da ya kamata mu rayu akan menene?
Mm.
Hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Mm.
Babu laifi mu kawo wasu daga cikin zantukan malaman salafiya masu tabbatar da wannan abin da muka faɗi.
Haka. Mm.
Za mu kawo zance ɗaya mai cin mutuncin Ali alaihi salam da iyalan gidan shi, sannan mu kawo zance ɗaya na ƙoƙarin wanke abokanin gaban Ali alaihi salam.
Haka. Mm.
Kuma a wannan bahasin namu zai bayyana ga masu kallo ya suka yi ta'amuli da Imam Hussein alaihi salam, musamman da ya zama yana daga cikin menene Ahlul Baiti alaihi salam.
Haka. Mm. Alaikum salam.
Daga cikin zantukan da za mu kawo akwai abin da wani da suke kira malami mai suna Jabahan ya faɗa.
Mm. To.
Insafi, wannan mutumin da yake a zaman da ya gabata na yi ta faɗin insafi, na ce insafi ina nufin adalci.
Adalci, haka ne, na'am.
Yawwa, insafi da adalci shine wannan mutumin bai cancanci a kira shi da sunan malami ba, illa kawai wani mutum ne wanda insafi zantukan shi suna ɗauke da talauci na karatu.
Eh. Ikon Allah.
Ko kuma mu faɗi abin da Ali alaihi salam ya faɗi cewa wa akhar qad yusamma aliman wa laysa bihi.
Mm. Mm. Mm.
Akwai wani mutumi ana ce mishi malami, za a iya kiran shi da malami.
Mm. Haka ne.
Imam Ali alaihi salam yake cewa amma ba malami ba ne.
Mm.
Imam Ali alaihi salam ya ci gaba da cewa iqtabasal jaha'ila min al-juhal.
Mm.
Ya ji ya kwaso jahilci ne daga gurin jahilai, sai ya ɗauka shi menene malami ne, amma abin da yake faɗi menene jahilci ne.
Subhanallah. Malami ne. Mm. Haka.
Wato bai san bai sani ba shi.
Mm.
Wato jahilcin shi, in za mu yi magana kamar yadda malaman mantiki suke cewa murakkabi ne.
Zama murakkab kenan.
Wani lokaci mutum shi da kanshi ya san jahili ne, wannan sai a ce jahili ne basit mai sauƙi.
Eh. Haka.
Amma akwai jahili murakkabi, shine wanda menene shi bai san ba jahili ba ne, wato ya jahilci jahilcin shi.
Bai san shi jahili.
Bai san cewa shi menene jahili ba ne.
Jahili.
Imam Ali alaihi salam yake cewa wannan mutumin ya karɓa jahilci ne daga gurin jahilai. Ya ce zalika mayyitul ahya. Mataccen masu rai ne, ya mutu. To insafi wannan Jabahan ɗin haka yake. Wala Allah wani ya ce tun baka kawo mana maganar shi ba ka fara magana akan shi.
Haka.
Abin da ya faɗi ne ba daɗin faɗi.
Eh.
Illa kawai da ya zama muna ƙoƙarin kafa hujja kuma da cewa lalle akwai buƙatar 'yan salafiya su caji salafanci.
Haka. Mm.
Wannan ihu da kuwan da suke yi ana zagin sahabbai, zagin sahabi kafirci ne, ya halatta a ƙona gidan shi, wawa ila akhiril qa'ima, ya kamata su fara da kansu. La aƙalla su fara ƙona littattafansu da akwai zagin sahabban a ciki da iyalan gidan manzon Allah.
Subhanallah.
Sannan su gaya ma duniya cewa ba su yarda da waɗannan littattafan ba.
Mm.
Bayan sun yi haka sannan su dawo su yi ma shi'a adalci.
Mm.
Cewa yanzu shi'a me suka faɗa. Sannan in sun ga ɗan shi'a kafin su kai mishi hari ko su ƙona gidansu ce ka yarda da zagin sahabi, saboda a naku littattafan ma akwai zagin sahabban da ya fi na shi'a.
Mm.
Kuma ba ku kashe kanku ba, ba ku ƙone ma gidajen ku ba. Saboda haka illa kawai kun ce menene ba ku yarda ba.
Haka.
Dan shi'a akwai buƙatar ka tambaye shi, shi ma zai iya yiwa bai yarda ba malam, yanda baka yarda ba.
Mm.
Almuhimmu bari mu karanta maganar shi, wala Allah masu kallo za su kagara su ga wai menene wannan Jaba'an din yake faɗi.
To kafin mu je za mu ɗan huta kaɗan saboda masu kallon sun daɗe suna tawajjuhi da ba da hankali zuwa gare ka, ya kamata su ɗan huta sai su koma kamar yadda ka kira cewa a saurare ka sosai.
To insha Allah malam.
Insha Allah masu kallon mu sai mu ɗan huta sai a dawo a ji me wannan malami ko kuma me wannan mutum ya faɗa insha Allah.